Abubuwa guda uku da ya kamata ki tambayi kanki kafin ki fara amfani da kowane nau'i na family planning. Amfani da family planning yanzu kusan kowa yana so ya amfani da shi, amma ko kin san da cewa akwai abubuwa guda uku da ya kamata ki sani kafin ki fara amfani da wannan nau'i na family planning? Na farko, ki tambayi kanki, shin al'ada ta lafiya lau take zuwa? Kowane wata kina al'ada, sannan al'adan bata rikice ba, sannan al'adan bata canza kwanaki ba? Na farko kenan. Na biyu, ki tambayi kanki, shin ba ni da hormonal imbalance, wato sinadaran da ke jikina ba su samu tangarɗa ba? Shin ba ni da tangarɗan sinadaran mahaifa? Alamomin tangarɗan sinadaran mahaifan nan ya haɗa da rikicewan jinin al'ada, yawan kasala, yawan bacci, gashi a gemu, kumburin ciki, ƙiba da ya zo sosai wanda aka kasa kuma duk abin da aka yi ya tafi ya ƙi tafiya, rashin bacci ko yawan bacci da sauran alamomi. Sannan abu na uku, shin kin san ma wa'innan nau'ukan family planning, kin san yaya suke? Kin san yanayin yanda suke? Kin san ya side effect ɗinsu? Kin san abubuwan da ya kamata ki yi? Shin kin ma san wani irin nau'in na family planning da ya kamata ki yi amfani da shi? Wa'innan abubuwa guda uku idan baki tambayi kanki ba, to gaskiya bai kamata ki family planning ba. Abu na farko, al'adanki. Abu na biyu, tangarɗar sinadaran mahaifa. Abu na uku, shin kin san ma wa'innan family planning method ɗin ya suke? Dalili da haka shi yasa muke ƙoƙarin buɗe da Lafiyar Mata Hub Fertility Clinic. Wannan clinic ɗin an buɗe shi ne saboda irin ku masu so su yi family planning, ko kuma kina da matsalar hormonal imbalance, ko dai wani matsala na mata da kike so ki tattauna. Yana nan mun shirya buɗe shi nan ba daɗewa ba. Za mu buɗe wannan fertility clinic ɗin a garin Kaduna.